نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 25 ne ko da shida a watan Arabiya nake da shida. Wani ya ce da biyar ko na boko da nawa ne? Da bakwai. Na Arabiya 25 ne ga watan biyar bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 27 ga watan 11 hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatun mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. A idan ba manta ba, sati biyu da suka wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 39, wanda za mu tashi a farkon aya ta 40, wanda satin da ya gabata mun yi bako ɗaya daga cikin malamanmu da ya zo ya ainihin riƙe wannan majalisi, amma saboda tsari na ɗaukan karatun da kuma kaset da muke so ya zamo ba a samu yankewa ba a matuƙar muna raye, to za mu sake maimaita waɗannan karatu insha Allah. Za mu sake tashi ne daga kan aya ta 40 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Tunda babu tambaya a hannu, kai tsaye za mu shiga karatu insha Allah. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan annabi Yaƙub. Tun daga wannan aya ta 40 za mu yi tafiya mai tsayi cikin wannan sura, muna ta tattauna kisoshin Yahudawa da ababen da ya gudana tsakaninsu da mahalicinsu da kuma annabawan da Allah ya aiko musu. Allah sai ya buɗe wannan ayan da tunatar da su cewa ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il. Kamar yadda muka faɗa a lokuta daban-daban, Isra'il shine waye? Annabi Yaqub. Kalman Isra shine abdu, Il kuma shine Allahu, bi ma'ana Abdullahi da yaren Ibraniya kenan. Ina fata an gane. Idan suka ce Isra suna nufin abdu, kalman Il kuma tana nufin Allahu. Duk da akwai malaman da suka ta ƙoƙarin ba ta fassara na Larabci, amma kauli ne mai rauni, tunda kalman ba Larabci ba ne ba, ta ƙoƙarin juya ta zuwa Larabci, wannan kawai ainihin za a ci masa shigege. Ina fata an gane. Kowace kalma ka barta a yadda take a yaren waɗannan mutanen. Kuma ya tabbata a cikin hadisi, hadisi ne hasanul li ghairihi, wanda Imamu Abu Dawud da Tayalisi ya ruwaito a cikin Musnad ɗin shi. Kun san akwai Abu Dawud at-Tayalisi mai Musnad, akwai Abu Dawud as-Sijistani wanda yake da Sunan. Ina fata an gane. To ya ruwaito a cikin ainihin Musnad ɗin shi Wanda haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin shi ma Musnad ɗin shi da sanadi ingantacce, sanadin Abu Dawud. Da wannan ne zamo sanadin Abu Dawud da Tayalisi ya bi zamo hasanan ligairihi. Cewa wata ran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar da Abdullah bin Abbas ya ba da labari a cikin Madina, ya ce annabi ya halarci taron waɗansu Yahudawa da yawa suna zaune suna hira, sai annabi ya ce da su: "Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub? Shin ko kun san cewa Isra'ila shine Yaqub?" Ya tambayi Yahudawa. Qalu, suka ce da shi: "Na'am, kware da gaske mun sani Isra'il shine Yaqub." Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce: "Allahumma shahad, ya Allah ka shaida." Bi ma'ana Isra'ila shine Yaqub, hatta Yahudawa ma sun tabbatar da haka, saboda Qur'ani ya kira shi da Isra'il kuma ya kira shi da ainihin Yaqub. An gane ko? Akwai annabawa kaman guda biyar waɗanda suke da sunaye biyu a Qur'ani, waɗansu daga cikinsu kuma suna da sunaye sama da biyu. Ina fata an gane. Kama akwai shi Isra'il da kuma Yaqub, kaga duk Allah ya kira shi da waɗannan sunayen. Sannan akwai ainihin Ilyas, Allah ya kira shi da Ilyas kuma ya kira shi da Zulkifil. Ina fata an gane. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifil kullum min as-sabirin, cikin al-anbiya. To sannan kuma akwai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda yana da sunaye, waɗansu malamai sun ce guda biyu cikin Qur'ani, shine Muhammad da Ahmad. Ina fata an gane. Suka ce domin Mudassir da Muzammil ba suna ba ne, siffofi ne. Na akwai bambanci tsakanin suna da siffa. Wasu malamai suka ce suna ne. An fahimci wani abin da kyau. To kuma dai menene, yana da suna sama da guda ɗaya cikin Alƙur'ani mai girma. Guda biyu babu saɓani wurin malamai, Muhammad da Ahmad duk sunan shi ne. Ɗaya kuma ko guda biyu da ainihin Mudassir da Muzammil kuma waɗansu suna ɗaukan shi suna ɗin, suna ɗaukan shi a matsayin ainihin sifa. Sannan akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waɗansu malamai sun ce yana da suna shi ma kamar irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam, cewa sama da guda biyu. Daga ciki akwai Isa, daga ciki akwai Almasihu. Ina fata an gane. Kowanne Allah ya kira shi da shi a matsayin suna, saboda me? Dan ya zama suna dan ya jingina shi zuwa ga mahaifiyar shi Isa ibn Maryam, haka za ka yi ta ganin shi a Qur'ani. Haka nan kuma wal Masihu ibn Maryam. Ina fata an gane. Amma kalman kalimatullahi da ruhun minhu, waɗansu malamai sun ce suna ne, waɗansu malamai sun ce siffofi ne. An fahimci abin da kyau. Da kaga in ka ɗauka waɗannan annaba guda huɗu, su kaɗai ne suke da suna sama da ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar da malamai suka bayani filla filla, daki daki. To Annabi Isra'il, Annabi Yaqub, dukkanin Yahudawan duniya sun fito da daga tsatson shi, shi yasa ake jingina su da 'ya'yan Isra'il ko 'ya'yan Yaqub. To kalmar Yahud da ake kiransu da shi, asalinta ta samo asali ne daga ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub mai suna Yahuza. Ina fata an gane. Kalmar Yahud, wannan zalun ɗin sai aka mai da shi dalu, ya zama Yahud. Ina fata an gane. Wannan shine abin da mafi yawa malamai suka ainihin tafi a kai. Waɗansu malamai sun ce kalmar Yahudu ta samu asali ne daga hada Yahudu, inna hudna ilaik. Ina fata an gane. To aka ce an ɗauke ta a kalman hada Yahudu, tana ɗaukar ma'ana da yawa. Daga ciki akwai shiriya, daga ciki akwai mun koma zuwa gare ka, daga ciki kuma akwai rangaji a lokacin karatu. Kun san rangaji lokacin karatu? Kana karatu kana haka. Ina fata an gane. Kamar yadda ainihin gardawan mu suke masu karatun allo ko da galibi suna haka suna karatu. Ko dai hatta masu karatu irin na zamani ma da Qur'ani irin wannan na hannu akwai masu yi. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce asalin wannan rangajin ya samo asali ne daga Yahudawa. An gane ko? Haka in ka taɓa ganin su ko a TV ko a zahiri, haka suke ainihin karatu. Idan su riƙe a taura ko a tsaye mutum yake za ga yana haka, kuma ko a ina ne. Ina cina wata ran a Holland, a Amsterdam, na ga wani a fili yana wannan karatu, kuma ne ta wannan rangajin kuma a tsaye, ga gemun shi, ga yar wannan hulan shedano. Ina fata an gane. To saboda haka suka ce to kalman Yahudu din daga wannan rangajin da suke a lokacin da suke karatu. Ko ma dai menene, Allah ya kira su da Banu Isra'il, ya kira su da Yahud a cikin Alkur'ani mai girma. Kowanne sunayensu ne. Kalmar Isra'il Babu saɓani an jingina su ne zuwa ga ainihin kakansu Annabi Yaqub. Kalman Yahudu kuma imma daga aikinsu ko daga wata siffa da aka jingina musu ko kuma daga sunan ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub, ainihin waɗanda suke 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Alayi halin Allah ce ya banu Isra'il, ya ku 'ya'yan Annabi Yaqub. Annabi Ibrahim Allah ba shi 'ya'ya maza guda biyu, da Isma'il wanda shine babba, shine ɗan fari, da kuma ainihin Ishaq. To shi Isma'il ta wurin shi ne aka samu Larabawa. Ina fata an gane. Kisa ya tabbata ma a cikin ainihin hadisi cewar Allah ya gaya wa Yahudawan cewar zai aiko wani annabi mai girma a cikin tsatson Ismail, wanda kuma shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ta in ya zo su yi imani da shi kuma su masu biyayya. An gane ko? To shi kuma Annabi Ishaq ta tsatson shi aka samu ainihin Yahudawa. Waɗannan su ne manyan yarurruka da ainihin annabawa suka fito manya a cikinsu. Akwai Banu Isra'il wanda galibin annabawa ma daga ainihin Yahudawa mafi yawa, tun daga kan shi Annabi Yaqub har zuwa kansu Annabi Musa. An gane wannan abin da kyau? Galibin su aka samu ƴaƴan Banu Isra'ila ne. Allah ya musu wannan ni'iman, amma ko sun fi kowa butulci ga Allah subhanahu wataala. To sai ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina akan ku, ni'imomin da na ni'imta akan ku. Kalman an-ni'imatu kaga mufrad ne, amma sai malami suka ce sau da dama a larabci aka kawo mufrad ana nufin jam'i, kuma ya fi zama balaga ma a wurin magana. Nan kalman uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, bi ma'ana ni'imomina, dan ba za su lissafu ba, kawai sai aka ce ni'ima. Kun fahimci wannan abin saboda yawansu. Ina fata an gane. Allati an'amtu alaikum, waɗanda na ni'imta a kanku, ku tuna waɗannan ni'iman da na muku. Wannan tina wanda za ku yi kaɗai zai sa ku min da'a, zai sa ku min biyayya. Na duk wanda ya kyautata maka, me ya kamata ka mishi? Ka kyautata mishi. Ina fata an gane. To matuƙar kun yadda Allah ya muku ni'ima, ya ba ku duniya, ya ba ku annabawa, ya ba ku kaza, ya ba ku kaza, to me yasa ba za ku bi shari'an shi ba? Me yasa ba za ku mishi da'a ba? Sai ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na, bi ma'ana alƙawarin da kuka ɗauka min na za ku yi imani da wannan annabin na ƙarshen zamani da zan aiko, za ku yi imani da littafin da ya zo da shi. Domin hatta fa sun kasance ma da suka ji labari suka karanta cewa a ƙarshen zamani ga annabin da zai zo, ga darajar shi, ga falalan shi, kuma ga yankin da za a haife shi. To amma Allah bai kira sunan wani gari ba, ba a faɗi inda, sai aka ce ga yankin da zai rayu. Kasa inda za ka rayu daban da inda za a haife ka. Akwai wanda inda aka haife shi a nan yake rayuwa, wani kuma inda aka haife shi daban, inda yake rayuwa daban. To cikin hikiman Allah subhanahu wataala sai ya faɗa musu cewar ga inda zai rayu, sai aka faɗi siffan wurin, aka ce wuri ne wanda yake da ni'ima da kuma yawan ainihin bishiyan dabinai. Da suka kalli Jaziratul Arab gaba ɗaya, wuri biyu suka ga yayi kama da nan ya kamata a ce yana nan. Daga ciki akwai Madina. Ina fata an gane. Sai suka dinga hijira suna koma Madina saboda a haife shi a cikinsu, saboda su dole su annabi ya zo daga cikinsu. An fahimci wani abin da kyau? Sun kasance suna ta fatan annabin ya zo daga cikinsu. Da aka tashi sai aka haife shi a Makka cikin duwatsu. Sai suka ce ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Amma kuma da suka gan shi sun san cewa shi ne, don duk siffan annabi babu wanda ya sani kamar bai hude. Ina fata an gane. Dan Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san shi yanda suka san ƴaƴan da suka haifa. Da ba Yahuda ya ga annabi, in dai malami ne, zai ce wannan shi ne. Duk abin da aka faɗa a Taura yana da shi, da yanda tsayin shi yake, da ƙiban shi, da fiskan shi, da murmushin shi, da ba abin da ba sani ba. To suna gani kawai sun san shi ne, amma dan me bai zo daga cikin su ba? Suka ce to ba shi ba ne. To ma da Allah tashi jarraba su kuma sai gashi ya bar Makkan ya dawo Madina. Dan Allah ce inda zai rayu kuma a nan ya rayu, kuma a nan ya rasu. Kun fahimci abin da kyau? Yana daga cikin alƙawarin da suke wa Allah shine wa aufu bi ahdi, na ku cika alƙawarin da kuka min na imani da Alƙur'ani. Ufi bi ahdikum, ni ma zan cika muku alƙawarin da na muku. Na me zan ba ku tamkini a duniya, Zan ba ku lada, zan ba ku aljanna, zan ba ku kaza, zan ba ku kaza. Ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun, sannan kuma ku ji tsoro na ni kadai. Farhabuni, sai aka shafe nunun aka ce farhabu. An gane ko? Farhabuni wa iyaya, wannan tana nuna kaɗai takan abu shi kadai. Daidai take da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimakonka. Don haka nan wa iyaya, ni kadai, farhabuni, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron kowa in ba Allah ba. An fahimci wannan abin da kyau? To sai Allah ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar muku. Bima anzaltu, da abin da na saukar na alqur'ani kenan. Musaddiqan lima ma'akum, shi qur'ani yana gaskata abin da ke tare da ku na at-taura. Dan shi da alqur'ani ya zo bai karyata at-taura ba, bai karyata injila ba. A ya tabbatar da abin da ke cikin su ne, ba abin da qur'ani ya karyata. Shi yasa daga cikin abin da annabi Isa ma gaya wa Yahudawa, ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. To sai Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Alqur'ani bai ya gaskata at-taura, ya gaskata injila, sai ya ƙara ababen da babu a cikin waɗannan shari'o'in. Shi yasa in ka samu bai hude, duk abin da yake haramun ne a musulunci haramun ne a addinin su. Ina fata an gane. Shi yasa bai hude ya fi yadda ya ci abincin musulmi akan na wanda ba musulmi ba. Bai dai ci abincin kirista ba, ko dan addinin budda, ko dan addinin Hindu, amma in dai musulmi ne ya yarda da abin da yake ci. Saboda me? Shari'an suna kama da juna. Cin nama alade ko kare ko jaki ko mai duk haramun ne addinin yahudanci, haka yake kuma addinin musulunci. An fahimci wannan abin da kyau? Sai Allah ce wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku kasance farkon wanda zai kafircewa alqur'ani. Saboda me? Ai saboda ku kun karanta kun san qur'ani gaskiya ne, labarin shi na cikin littattafan ku. Ai ba ku ne dace ku ainihin kafirce qur'ani ba. In akwai wanda zai kafirce to ku bai kamata a ce kuna ciki ba. Shine ma'anar wala takunu awwala kafirin bihi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sai da ayoyina da ɗan wani kuɗi ɗan kaɗan, ɗan wani abun duniya. Wa iyaya fattaqun, nan ma ni kaɗai ku ji tsoro na, ku yi takawa, ku tsare dokoki na, yi na yi bari na bari. Ƙarƙashin wannan aya da Allah ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, an gane ko? Kar ku sai da ayoyina da samanan qalilan. Malamai suka ce samanan qalilan din na dan wani abun duniya. To a nan sai malamai suka tattauna cewa menene hukuncin mutum ya karantar da Qur'ani a biya shi. Imamu Zuhri, Muhammad bin Shihab da Imamu Abu Hanifa da ashabul ra'ayi suka ce haramun ne. Me hujjan ku? Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka sake kafa hujja kuma da wani hadisi, hadisi na kuma ingantacce. Wani daga cikin sahabbai ya karantar da wani daga cikin Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne kaman waɗanda suka zo Madina ba su da gata, talakawa ne ko sun shiga musulunci. Sai suka tare a masallaci suna ibada, suna ainihin a karatun alkur'ani da koyon ibada da koyon ilimin addinin musulunci a wurin sahabbai da kuma wurin annabi alaihi salatu wassalam. To sai wani sahabi ya karanta da shi qur'ani, sai ya ɗauki wata sanda sai ya bashi a matsayin tukuici. Sai je ga annabi, annabi ce in kana so a mirar da wannan sandan wuta ran tashin kiyama to ka riƙe, in baka so kuma ka san da zaka yi. Ya mayar mishi da sandan shi. To akan wannan ayar da wannan hadisin suka tafi akan ce haramun ne. Imamu na Malik da Imamu Shafi'i da masaban jamhurin malamai daga cikin su Ahmad ibn Hanbal suka ce ya halatta. Kun kwanci wannan abin da kyau? Suka ce idan ka karantar da Qur'ani aka biya ka, yanzu ba an biya, ba ana biyan ka ladan Qur'anin ba ne ba, yanzu ana biyan ka mintunan da aka cinye maka ne ko awanninka, amma ba wanda ya sai biya Qur'ani. Kun fahimci wannan abin da kyau? Me hujjar? Suka ce akwai dalilai da yawa. Daga ciki akwai hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ce inna A haqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Ai abin da fi cancantan ma ku karɓi lada a kan shi shine koyar da littafin Allah. Kuma hadisi na cikin Bukhari. Wannan kuma ya faru ne sakamakon wasu sahabbai da wani sarki kunama ta harbe shi. Ina fata an ga aka yi magani aka rasa, wani sahabi ya ce shi yana da magani. Kun ba shi da maganin komai. Ya tara aradu da kane kawai. Imani ne maganin nashi.
Na'am.
An gane ko? Sauran sahabban suna mamaki, kai wani ba mu san kana ba da magani ba. Ya ce aje. To dama suna cikin matsi ne, sun zo ba kunta, ba abinci, ba masauki, ba kuɗi. Da Allah ta shi kama sarki sai kuna mata harbe shi. Aka ce baƙin nan da suke bayan gari a ji a tambaye su. Da ya zo ya karanta suratul Fatiha, sai ga sarki ya warke. Fatiha kawai. Ina fata an gane, aka biya su. Da suka dawo Madina, annabi ce inna haqqa ma khatma alaihi ajran kitabullah. Ai mafi abun da cancanta ma a ba da lada akan shi ma shine littafin Allah. Ina fata an gane. Sannan kuma suka sake cewa ai ga hadisin da ya tabbata nan ma cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata mata ta zo wajen annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ta ba wa annabi kanta ya aure ta. Annabi kuma shi baya bukatan aure a lokacin, ko kuma bata mishi ba, ɗaya daga cikin biyu. Ina fata an gane. Wannan malamin da suke ƙoƙarin gano dalili, annabi kuma zai ce baya son ta ba. In ya ce ba na son ki, duk duniya ma ba mai son ta.
Gaskiya ne.
Ya jika mata aiki. Annabi ya shiru ya rasa yadda zai, ya sun koyar da kai. Mata kuma ta samu wuri ta zauna, ta casa yadda za a yi da ita. Sai wani sahabi da ya fahimci ana cikin damuwa ya ce to shi fa ya samu abin da yake nema. Shi dama shi ma ya jima na neman aure bai samu ba. Sai ya ce shi yana son ta za a bashi. Annabi ya ce za a baka, kawo sadaki. Ya ce Allah bai da komai. Annabi ya ce kawo kaza, babu. Ƙarshe aka ce ya kawo walau khataman min hadidi, ko da zobe ka kawo na bakin ƙarfe, ya ce babu. Annabi ce ka haddace Qur'ani? Ya ce ƙwarai, akwai tilawa ba ko sisi. Ce in dai tilawa ne ka akwai. To shi ne aka ce wasu daga cikin ruwaya sun ciya annabi ya ce karantar da ita wani abu na Qur'ani, suratul Baqara ko makamancin haka. Sai annabi ya ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alqur'ani, na aura maka ita da abin da ke tare da kai na Qur'ani, sadakin shine Qur'ani. Ina fata an gane. To gashi ya ba da Qur'ani ya karanta, an bashi mata. Ina fata an gane. To suka dinga kawo ire-iren waɗannan dalilan, suka ce akan haka masaban jamhurin malaman musulunci shine halacci. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan a taƙaice, wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, ku sai da ayoyi na da dan wani abu na duniya. Shine malamai suka ce na daga cikin sai da ayoyin Allah ka ƙi faɗi gaskiya. Ina fata an gane. Ko ka juya suka kare ƙarya, za mu karanta a gaba. Ka dai canja ayoyin Allah da wani abu na biyan bukatan ka na duniya, ko ka kare ƙarya, ko ka kare 'yan siyasa, ka kare masu mulki, ka kare masu kuɗi, ka dai wani abu da ayoyin Ƙur'ani na son zuciya. Ina fata an gane. To a rubuta a shafa a biya ka. Darni, kun san darni ko? A ce ka rubuta ya zawa kafa 40 a biya ka, duk kafa ɗaya ₦100 misali. Yanzu ya tashi aiko da naira goma goma ne. Yana cikin sai da ayoyin Allah. Ina fa idan wancan ya halatta to wannan ma ya halatta. Amma muna maganan fa Qur'ani fa, ba surkulle ba. Yawwa, dan duk sabanin da ake da shi akan rubutu, ana maganar rubuta Qur'ani zalla ne, kar a haɗa shi da komai, kuma kar a canja masa fasali, ko kuma abin da yake addu'a ne ne tabbata a hadisi. Duk sassaucin da su bin ba suka yi, Allah mishi rahama, da su Ibn al-Usaymin, Allah mishi rahama, suna magana ne akan wannan. In kana so ka samu nan ko kusa, ka duba littafin wanda ya rubuta Hisnul Muslim, ya rubuta littafin Al-Ilaj bir Ruqa min al-Kitabi was Sunna, a ciki ya kawo wannan matsala. Amma tun a da can masu Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim al-Jawziyya, duk sun yi magana kan wannan abu. Daga cikin sahabbai su Mujahid, Hasan al-Basri, Abdullah bin Abbas, daga cikin sahabbai ma da tabi'ai akwai waɗannan matsalan a tattauna ta. Jumhur sun tafi akan ba za a yi ba, amma akwai kaɗan da suka halatta. An gane ko? Amma suna cewa iya Qur'anin ake magana, amma aka canja masa fasali, wannan kuma ya koma wani abu daban ba Qur'ani ba. Ina fata an gane. Na kawo shi ne a babin amana na ilimi. Ina fata an gane. Duk mazhaban da ka ɗauka Babu komai. Dan har Mahmud Gumi mutu akan wanda yake, Allah mishi rahama, akan halaccin rubuta Qur'ani zalla a sha. Iya Qur'ani, amma yana cikin Rajul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ina fata an gane. Aka yi malam ca, malam ce ku je ku yi ta karatu. An ɗau zafi a sauke, ce ku je ku yi ta karatu. Har ya rasu bai sauka kai, saboda yana da hujja. Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Hassan da Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, su bin Baz a wannan zamanin duka shi ma akan wannan yake. Ina to shi yasa ba kafirci ba ne ba. Ko san da cewa ake kafirci ne, a ba kafirci ba ne ba. Ina fata an gane. Kafirci yana da hatsari ka jingina mutum kafirci. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ci gaba da magana, yake magana da Yahudawa da duk wanda yake sauraron Alƙur'ani, ya ce wala talbisul haqqa bil batil. Idan Allah na magana da waɗansu mutane, bai nufin kai baka ciki. Ina fata an gane. Ke sa Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, al-Harrani ya ce da Allah ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ana magana Yahudu da Nasara. Yace da duk wanda ya aiki irin nasu, ba su kaɗin kai ilimin addini ba kai aiki da shi ba, ka shiga cikin Yahudawa. In ka bauta Allah akan jahilci, ka shiga cikin Nasara. Ina fata an gane. To Allah ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wa taktumul haqqa, kar ku dinga ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Malamai suka ce talbisul haqqa bil batil innan, al-Imam Ibn Kathir, Allah mishi rahama, ya ce na daga cikin cakuɗa gaskiya da ƙarya cakuɗa Yahudanci da Kiristanci da addinin Musulunci. Akwai 'yan musharakatul adayan da ake da su a wannan zamani, kuma ana kashe musu kuɗi a duniya. Shine ana ce musu 'yan Ibrahimiyya, wai da addinin Yahudanci da addinin Kiristanci da addinin Musulunci duka millata Ibrahim hanifa ne. Nan duk babansu ne. Ina fata an gane, dukkan su jikokin Annabi Ibrahim ne. To sai a ce ai Ibrahimiya duk a haɗa. Ina fata an gane. To wannan kafirci ne. In fahimci abin da kyau, Musulunci ba haɗa shi da komai. Da ka haɗa Musulunci da wani abu, ƙoƙarin wai duk inda ta faɗi sha ne, to baka Musulunci. Shi Musulunci kai tsaye ne, ko kai ko ka fita. Amma ka ce za ka raɓa wani abu da Musulunci, wa in wancan ne gaskiya ka sha, in wannan ne gaskiya ka sha, tun daga lokacin ka rushe musuluncin ka. Kun fahimci abin da kyau? Ya ci karo da tauhidi. Ai kalman tauhidi shine kaɗai ta Allah shi kaɗai, tallin tal. Akwai tauhidi na ainihin ibada, akwai kuma tauhidin risala. Sai ka kaɗai ta annabi shi kaɗai wajen ɗa'a, shi ma shine ba bid'a kenan. Ya zama annabi shi kaɗai kake bi, iya abin da ya zo da shi zaka yi. Kun fahimci abin da kyau? To tauhidul mutaba'a kenan, tauhidi na bin annabi alaihi salatu wassalam. To sai suka ce haɗa Yahudanci da Kiristanci da Musulunci, Ibn Kasir ya ce bid'atun laysat min Allah, wannan bid'a ce ba daga wurin Allah take ba subhanahu wa ta'ala. To duk wani abu da zaka haɗa Musulunci da shi a yau, ka ce zaka cakuɗa su tafi tare, ba za su taɓa tafiya ba. Yana in ma wannan, in ma wannan. Kun fahimci na abin da kyau? Dan haramun ba zai taɓa zama halal ba, haka halal ba zai taɓa zama haramun ba. Yasa Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. To a nan malamai suka ce duk inda zaka yi Musulunci kai ita kadai, kar ka cakuɗa ta da kuma taktumul haqqa, kar kuma ku dinga ɓoye gaskiya. Suka ce ɓoye alhaqqu alan ya kasu kashi biyu: imma ɓoye gaskiyan kwata-kwata ki gaya wa mutane. Ina fata an gane, shi na abu na farko, ga gaskiya ka ki faɗa. Shi yasa da aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, wani musulunci ne fi, ayyul Islami afdal, ya ce kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ka faɗi kalma ta gaskiya a wajen shugaba azzalumi. Ina fata an gane, ka faɗi gaskiya a gaban shugaba azzalumi, babu musulunci sama da wannan. To duk lokacin da ka ji tsoron gaya wa shugabanni gaskiya, Ko masu dukiya gaskiya, ko 'yan siyasa, ko masu mulki, ko sarakuna, ko 'yan kasuwa, ko talakawa, duk sun shiga ciki. Alhaƙu ɗin ya shafi kowa ne, da shugaba, da wanda ake shugabanta, da mai kuɗi, da talaka, da iyaye, da 'ya'yansu, da kowa da kowa, da malamai da ɗalibai. Alhaƙu na kan kowa. To kar ku dinga ɓoye gaskiya. Shi yasa wani ce wai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ce ta ka ja maka kabiya. To na biyu kuma shine a ka kawo gaskiyar sai ka juya ka murɗa abu. Ina fata an gane, a canja fassara kenan. Ga yanda abu yake a ce san ba haka yake ba. Idan kana jin maganganun 'yan siyasa za ka yi mamaki. Wallahi ɗan siyasa zai kalli wannan ya ce ai ja ne. Idan ya dinga bayani a gidan rediyo kuma, ina fata an gane, ya samu wasu yara marasa kunya, biya su kuɗi su hau social media su tabbatar da abun nan ja ne ba fari ba ne ba. Yana cikin wataktumul haqqa kenan. Ga abun haka yake a juya shi, a yi ƙazafi, a yi sharri, a yi yarfe, a yi ƙage, a ɓata mutum. Ina fata an gane. To faɗan gaskiya a ƙasar nan yau ya zamo tashin hankali. Wasu daga cikin 'yan siyasa suna son su zama kamar irin Fir'auna. Yanzu kan abin da ya faru a Sokoto, kitsin Hamdiya, yarinya ta fito ta yi magana wace ta zabi gwamna, a kama ta a ci mutuncinta, har wani ɗan siyasa ce sai da muke fyaɗen na ga abin da za a yi. Wannan yana Turai ne, wallahi ya gama siyasan shi kenan. Ina fata an gane. Amma mu da ake da musuluncin da komai ake irin waɗannan abubuwan. Allah sauwaƙe. To sai Allah ce wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wasu malamai suka ce wa antum ta'lamun, alhali kuna da ilimi kuke wannan abu, ko kuma alhali kuna sane da illan da ke cikin yin hakan, illan da ke cikin ɓoye gaskiya, illan da ke cikin karkatar da gaskiya, illan da ke cikin caku da ƙarya da ƙarya da gaskiya. Kun sani kuke aikata wannan, ba ana kar ku yi. Sai Allah ce wa qimus salata, ku tsai da sallah. Wannan ke nuna maka duk addinan da suka zo daga wurin Allah akwai sallah cikin wannan addini. In ka samu irin maganganun su Zakir Naik ko su Ahmad Deedat, zaka suna kawo sallah a cikin Bible. Ina fata an gane. Salloli a cikin Bible. Akwai wani a Abuja, yana da wanda Allah ba su baiwa na muqaranatul adiyan, comparative religion, haɗa Qur'ani da Bible ɗin nan. To wata rana akwai wani pastor da mun saba da shi sosai, muna yawan abubuwa da shi. Sai ba ni wasu ayoyi a cikin Bible, chapter kaza ba su kaza, ya rubuta da yawa waɗanda suke maganar sallah. Sai ya ce na kai mishi, na masa tambaya a kai. Da na je na bashi, duduba duduba, ka san me ya ce? Wai je na hira da wannan mutum. A na ce ni so nake ka defending wannan. Ya ce a wannan mutumin shedan ne. Wai akwai evil spirit da ke shiga jikinsu, shi yake kawo musu irin waɗannan abubuwa. Abun ba zai karu ba kenan. Ina fata an gane. Ka san kamar 'yan siyasa ne, in ba za a ci zaɓe ba sai a tare rikici a fasa akwatin, ta ci an soke wannan akwatin. Ina fata an gane. To shine Allah ce wa qimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Tsaye da sallah mun yi magana tun a farkon suratul Baqara, ba buƙata a maimaita. Tsaye da sallah manyan ababe ne guda biyu. Na farko yin sallah akan lokaci, na biyu yin ta yadda annabi ya koyar. Wannan abu biyu shine mafi girman tsaye da sallah. Yin sallah akan lokaci, kar kai sallah la'asar bayan rana ta faɗi. Kaga mutum ya dawo daga gona, ka san duk wanda ya je gona kai ka san aikin wahala ne. Ya dawo kaga yana sallar azhar da la'asar da magariba da isha wajen ƙarfe 9 dare, kamar shi wai daga gona muke. Ai gona ba aikin najasa ba ne ba. A cikin wannan dattin haka za ka yi sallah, da ƙasan da yashin ba najasa ba ne ba. Ina fata an gane. Sahabbai a cikin jini suke sallah a filin jihadi, balle kai ka je neman kuɗi. Ina fata an gane. Da wannan ne wasu daga cikin malamai irin su Imam Al-Albani suka tafi akan cewa jini ba najasa ba ne ba. Suka ci da sahabbai suna sallah jini na zuba a jikinsu, kayan su ya ɓaci da jini. To akan haka tsayi da sallah shine yin ta akan lokaci, yin sallah yadda annabi ya koyar. Kar kai sallah yadda ka ga dama. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Ba da zakka na wajibi. Warka'u, ku yi ruku'u ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u. Ba da zakka kuma na ababe ne guda biyu. Ya zama dukiyar ta kai a fitar mata da zakka, Na biyu kuma alhaulu, shekara ta zagayo. In kuma amfanin gona ne, wato haqqahu yawma hasadi, shi amfanin gona daga lokacin da aka girbe, daga lokacin ake ba da zakkan shi. Ina fata an gane. Dama ababe ne kama haka, in ma ya zamo zakkan ko kuma na ainihin abin da ake tonowa, mining, ba mining na waya ba, yawa, ba na yan baiwa ba. An gane ko? Masu tono zinare da ababe a ƙarƙashin ƙasa, su ma hukuncinsu kamar manoma ne. A lokacin da ka fito da zinaren, a lokacin za ka ainihin ba da zakkan shi, ba sai shekara ta zagayo ba, daidai yake da manomin da ya girbi. Warka'u, ku ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu yin ruku'u. To a nan da yawa daga cikin malamai sun yi maganganu kan ma'anan warka'u ma'ar raki'ina. Wasu malamai suka ce warka'u ma'ar raki'ina ɗin nan, ɗaya daga cikin fassaran da wasu malamai suka mata, Allama Ibn Kathir, Allah mishi rahama, ya ce Allah na umurtan Yahudawa ne an yarka'u ma'ar raki'ina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay wa huwa yaqulu kunu minhum wa ma'ahum, wani ma'ana ku kasance tare da al'umma manzon Allah, bi ma'ana ku shiga musulunci, shine warka'u ma'ar raki'ina. Ina fata an gane, ɗaya daga cikin fassara ta farko kenan. Bi ma'ana ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, bi ma'ana ku shiga addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi alaihi salatu wassalam, ai ku yi musulunci tare da masu yin musulunci. Wata daga cikin fassarar kuma da malamai suka yi shine, mafi yawan malamai akan wannan suke, suka ce ayan tana magana ne kan sallar jami'i. Ina fata an gane. Warka'u ma'ar raki'ina, ai ku yi sallar jami'i tare da masu sallar jami'i. Saboda a larabci akan kawo abu ana nufin gaba ɗayan abu. Ya tabbata cikin hadisi, annabi ce man adaraka sajdatan faqad adraka raka'a, duk wanda ya samu sujjada ya samu raka'a. An gane ko? Bi ma'ana idan ka samu sujjada a sallah, to kaman kayi sallan ne gaba ɗaya. Sai aka kira sujjada ana nufin raka'an gaba ɗayanta, da tsayuwa da karatun Fatiha da ruku'u, amma sai aka kira sujjada kaɗai. Ina fata an gane. To a nan malamai suka tattauna, suka ce wannan ayan tana daga cikin ayan da take nuna wajibcin sallan jami'i. Ta sallan jami'i wajibi ne ga ɗa namiji baligi, banda mace, banda namijin da bai balaga ba. Ina fata an gane. Matukar mutum namiji ne kuma baligi ne, to sallan jami'i wajibi ne akan shi. Wannan zancen kuma shine abin da fi ƙarfin dalili. Akwai maganganu da yawa. Kaɗan daga cikin hujjojin waɗannan malaman shine a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Sannan gana warka'u ma'ar raki'in. Allah ce wa idza kunta fihim faqamta lahumus salah. A filin yaƙi ma sai da aka ce ayi sallan jami'i. To Ibn al-Munzir sai ce idan har a filin yaƙi Allah bai yafe sallan jami'i ba, ina ga zaman gida kuma? Ina fata an gane. Wa idza kunta fihim faqamta lahumus salah. A filin yaƙi ake wannan maganan, ka tsere musu da sallar jami'i, faqamta lahumus salah. Ibn al-Mughni, Ibn Qudama afwan, a cikin al-Mughni yayi maganganu akan wannan matsala cewa sallan jami'i wajibi ne. Imam al-Qurtubi cikin tafsirin shi abin da ya rinjayar kenan. Suka ce hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam. Wata rana Abdullahi bin Ummi Maktum makaho ne, ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce da sha Rasulullah, ni mutum ne makaho, laysa li qa'idin yaqudu li ila salah, ba ni da jagoran da zai min jagoranci zuwa sallah. Kuma ga Madina wani lokaci akwai kunami da macizai suna fita cikin dare. Ko za ka min afuwa ina sallah a gida in ban da jagora, ban samu wanda zai kawo ni masallaci ba? Farakhasa lahu, annabi sai ce an maka rangwami, kana sallanka a gida. Falamma walla, a lokacin da juya ya tafi, annabi sai ya kira shi, ya ce hal tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah daga gidanka? Kala na'am. Yace fa'ajib, in dai kana jin kiran sallah ka amsa, dole ka zo masallaci. A cikin ruwayan Abu Dawud da Ibn Majah, annabi ce bani da wani rangwamen da zan maka matuƙar kana jin kiran sallah. To ina ga mai ido kuma? Ban gane ko kun gane ba. Sannan wani hadisi na daban Da annabi ya ce wallahi na yi niyya, da ya ce laqad hamamtu an amura bi hatabin, ya yi umarnin a tara kirare na wuta, sannan a kira ladan ya kira sallah lokacin sallah. Ya ce in sa waɗansu mutane su ɗauki wannan wutan mu bi gidajen duk wanda ba zo sallah ba dinga ƙona gidajensu. An kira sallah, lafiyar ka kalau, ka ƙi ka zo masallaci, sai annabi ya ƙona gidan. Annabi ya ƙi ne kawai saboda me? Bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan munafukai kuma sun samu abun ba da labari. Ai mun gani a fara ƙona gidajen su ma yanzu. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce idan duk abun da zai sa annabi yayi niyyan ƙona gidan mutum dan yayi wani laifi, ba yanda za a ci abun nan mustahabbi ne. Dole ya zama wajibi ne. Dole ya zama barin abun kuma in aikata abun haramun ne. Ina fata an gane. To ƙarƙashin wannan malamai suka ce da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai sallan jam'i wajibi ne. Ke sa Ibn Kasir ya ce wa qad istudilla kasirun min ulama, da dama daga cikin malamai sun kafa dalili bi hadhihi al-aya, da wannan ayan, ala wujubil jama'ati, akan wajibcin sallan jami'i. Saboda ka dan waƙar ka kuskura haka kawai a kira sallah ka ce kai ba za ka je jami'i ba. Ina fata an gane, saboda wani uzuri mara kan gado. Ka san akwai uzurin shari'a, akwai kuma uzurin son zuciya. Mutum ce maka ina da uzuri. Malamai suka ce fa idan kana karatun Qur'ani, duk falalan Qur'ani fa sai zama wannan karatun ya hana ka zuwa sallan jami'i, ya zama haramu. Ina fata an gane. Ina ka kana kallon Manchester da Arsenal. Ina fata an gane. Babu dalili. Shi yasa za ka ga waɗansu masu ƙoƙari, ina jinjina musu, kaga suna sallah a stadium. Wallahi wannan dole ka jinjina musu, sun san girman sallah ne. Ba abun a zarge su ba ne ba, abun a ƙarfafa musu gwiwa ne. Tunda ba za ka hana shi zuwa kallon ba, yana sallah kuma ka zage shi, to me kake so yi? Ina fata an gane. Ai yayi abin da ya kamata a yaba mishi ne. Kun san mu a ƙasar nan in kai abu madadin a yaba maka, ka yi ƙoƙari, sai a dinga attacking ɗinka. Kun fahimci abin da kyau? Yana daga cikin matsalar mu kenan. Yasa duk wanda zaka ga ya tafi kallon bal, lokacin sallah ta yi kuma ya tashi ya yi sallah, wallahi dole ka jinjina mishi. Ba wanda ya ce maka wurin Allah ba zai karɓi sallah ba. Dan annabi ya ce duk ƙasan duniya gaba ɗaya masallaci ne a shari'arsa shi. Ina fata an gane. Amma a sauran annabawa ba a sallah ko ina sai a masallaci. Ba za ka yi sallah a gona ba ko a gida ko a kasuwa, dole sai a cikin masallaci. Ko a kasuwa ne sai an yi masallaci. Amma sai ce shi a shari'an shi wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah ya sanya ƙasa gaba ɗayanta masallaci ne kuma abun taimama ne. Ina ba abun tsarki ne. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku ruku'u da masu ruku'u. Sai Allah ya ce
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na'am, kafin wannan ƙarƙashin sallar jam'i akwai abin da yake da muhimmanci ga waɗanda suke zuwa sallar jam'i. Mu sani babban hikiman zuwa sallar jam'i shine dan ka samu ladan jam'i. Haka ne ko ba haka ba? Dan ya tabbata cikin hadisi annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, sallan jam'i tana da falala ɗoriya akan sallan mutum ɗaya da lada 27. Akwai ruwayan 25, akwai ruwayan 27. Falala ɗoriya akai. To kaga ka zo ne dan ka samu wannan falala. To amma na ka sani sai fa in ka bi liman. Ina fata an gane. Annabi ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman ne dan ai koyi da shi. Idan ka zo masallaci baka bin liman, ba amfani ma ka zo. Kaga mutum ya zo masallaci suna ruku'u tare da liman, su dago tare, ko ma ya riga liman ruku'u. Da liman ya ce Allahu, kafin ya gama shi ya tafi, goshin shi ya je ƙasa. Wata rana Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yarda, sun yi sallah ci da wani. Ya ce mun yi sallah tare da ɗan Umar, muna sahu ɗaya kuma gani gashi. Ya ce da aka gama sallah sai jawo ni, Amma shi da kanshi ya ce ina riga liman ruku, ina riga liman dagowa, ina riga liman sujjada, ina riga liman dagowa. Sai Abdullahi bin Umar ran shi ya ɓaci, ya fisge shi haka. Sai ya ce da shi, malak, me haka, ya zaka ja ni? Sai ya ce da shi, man anta, kai waye ne, waye kai? Sai ce ni ne wane dan wane. Ya faɗi sunan shi da sunan mahaifin shi. Sai ce amma na yi mamaki. Ya ce ga ka daga gidan mutanen kirki, da aka yi baka sallah? Ya ce ga ka daga gida na alkhairi, ya aka yi baka sallah? Ya ce ya za a yi mun sallah da kai ka ce ba na sallah? Sai ce la salata liman khalafa al-imama, babu sallah ga duk wanda yake saba wa liman, dan kai baka bi liman ba. Ina fata an gane. Sannan kuma ya zo a cikin wani asar, dan Mas'ud wata ran sun yi sallah, ya ga mutane suna, wani mutum kai yana riga liman komai, sai ce da shi la wahadaka sallaita wala bi imamin tadaita, ba kai sallah kai kadai ba ko ba kai koyi da liman ba. Me kenan? Bai sallah ba kenan. Ke sa Sayyidina Umar in har ya ga kana wannan, a shi ba nasiha zai ma ba, zai sa a kama ka ne a zane ka, nasiha ta fi shiga. Ina fata an gane. Dan wasu malamai sun ce akwai mai jin nasiha, akwai mai jin bulala. To saboda haka wajibi ne in ka zo sallan jami'i kar ka kuskura. Malaman fiqh suka ce akwai wan liman, akwai sa'an liman, akwai kanin liman. Shi sa'an liman shine abokin liman, komai tare suke, abokai. Akwai kuma wan liman, shi yana ma riga liman. Akwai kanin liman, baya yi sai liman. Suka ce wannan shi yake da sallah. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kar a zo garin gyaran gira a rasa ido. Mu ji tsoron Allah, in liman ne kabbara ka tabbatar ya ruku kafin kai. In ya kabbara zai je sujjada, ka tabbatar ya je sujjada kafin kai ma kai. Wannan shi zai sa a samu cikakken ladan jami'i. Ina fata an gane. Sati karanta aya ta'muruna nas.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ce ta'muruna nas bil birr, shin kuna umurtan mutane da aikin da'a da ayyuka na alkhairi? Kuna umurtan mutane da yawa Allah da'a, da yawa Allah biyayya, wa tansawna anfusakum, amma kuna mantar da kawunanku, kuna cewa ai amma ku ba ku yi. Wa antum tatluna alkitab, wannan wawul haliya, alhali kuma kuna karanta littafi, kun san abin da kuke faɗa ba daidai ba ne ba. Na kai umarni da abu mai kyau kai ba za ka yi ba. Allah ce allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ki ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗa abin da ku ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah, ya isa abu kyama a wurin Allah, ya girmama ya munana a wurin Allah an taqulu ma la taf'aluna, ku dinga faɗa abin da ku ba ku aikatawa. To sai Allah ya ce a ta'muruna nasu bil birr, shin kuna umurtan mutane bil birri da aikin da'a, wa tansawna anfusakum, ko kuna mantar da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi. Kesa annabi Shu'aib yake ga mutane shi, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha ma stata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace wa ma uridu an ukhalifakum, ni fa bana nufin na saba muku, ila ma anhaakum an, in hana ku ni na aikata ko na umarce ku na kina aikata, ina wannan bai cikin system ina. To da wannan ne malamai suka ci na daga cikin hatsari mai girma ya zanto malami na faɗan abu shi ba aikatawa. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda malamai da dama suka ruwaito wannan hadisi a cikin littattafai daban-daban. Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad da Ibn Abi Shayba ya ruwaito a cikin Al-Musannaf. Wata rana annabi yake ba da labari kamar da Anas ɗan Malik ya ruwaito mana, Allah ƙara masa yadda. Yace marartu lailata usri bi, ya ce a daren da aka Isra'i da ni a shawagi da muka yi ta yi da mala'ika Jibril, ya kai ni nan, ya kai ni nan, ya kai ni nan.
Ana ta nuna min abubuwa. Sai muka zo muka wuce ta wuta. Yace sai na ga waɗansu mutane, marartu lailatan usriya bi ala qaumin, na wuce waɗansu mutane a daren da aka Isra'i da ni. Yace tuqradu shifahuhum bi maqarid min nar, ana ainihin yanka labbansu, a wata ruwaya harsunansu, da almakashi na wuta. A yanke leɓensu ya toho, a yanke harshensu ya toho, azaban da ake ta musu kuma a cikin wuta, kuma almakashin na ainihin da wuta aka yi shi. Faqal qultu man haula, nace waɗannan suwaye ya Jibril? Sai aka ce da ni, kalu, mala'ikun da ke wannan wurin suka ce da ni, khutaba'un min ahli dunya, a wata ruwaya khutaba'u ummatika, ai masu huɗuba ne daga cikin al'ummanka. Sahon mimbari su ta diri, su ta bayani, suna kuka, suna hawaye. Ina fata an gane, sun iya jawabi, hankalin kowa ya tashi. Khutaba haka annabi ya kira su, daga al-khatibu ne, jam'i ne na masu khutuba. Me yasa ba ce masu wa'azi ba? Saboda iya bayanin su kawai. Ina fata an gane, da an ce wani al-khatibu ne, akwai iya bayani, zaƙin baki kan sai dai Allah kiyaye. To annabi aka ce da shi khutaba ummatika min ahli dunya mimman kanu ya'muruna an-nasa bil birri, sun kasance suna umurtan mutane da aikin da'a, wa yansawna anfusahum, amma suna mantar da kawunan su, ba su aikatawa. Wa hum yatluna al-kitaba, kuma suna karanta littafi. Afala yaqilun, shin ba su hankalta ne? Kaga annabi an fassara mishi wannan aya. Sannan wani hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam a cikin ruwayan Bukhari da Muslim. Annabi ce ja'u bir rajul yawm al-qiyama, za a zo da wani mutum ran tashin kiyama. In aka so da shi fayul kafin nar, a jefa shi a cikin wuta, ana mishi azaba. Sai mutane su zo suna kallo, su kewaye shi, suna mamaki. Sai su ce da shi, ya fulan, ma Asabar akramakallah, ya wane, ka san can kowa da sunan shi ake kiran shi, ba shehi, ba malam, ba Alhaji, ba honorable, ba distinguish, ba kowa, sunan da aka sama da shi za a kira, ko kai wane. Ina fata an gane, kowa da sunan shi za a kira shi. Ya fulan, ma Asabar, me ya same ka, me ke faruwa, ya mu ganka a wuta? Ba kai ne mai mana wa'azi a masallaci ba, a mimbarin juma'a, a wurin tarurruka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, baka kasance kana umurtar mu da ayyukan da'a kuma kana hana mu munanan ayyuka ba? Fa yaqulu, sai ya ce, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi, lallai ina muku wa'azi aikata alkhairi, amma ni bana aikatawa. Wa anhaakum 'anil munkari wa atihi, ina hana ku kuma munanan ayyuka, amma ni ina aikata, ɓoye ba ku sani ba. Kaga wannan akwai hatsari mai girma ga duk mutumin da zai zo aikin shekarantar da mutane kuma ya zanto maganin shi ya saba da abin da yake aikatawa. Kaga wannan ƙalubale ne ga mai da'awa, ƙalubale ne ga duk masu karantarwa. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma da hadisai barkace da suka zo daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake zargin waɗanda suke umurtar mutane da ayyukan ɗa'a su ba su ainihin aikatawa, ko su hana su mummunan aiki su ko suna aikatawa. Saboda haka dole ne a ji tsoron Allah, a karantar da al'umma gaskiya, a kuma ƙoƙarin aikata abin da ake karantar da su, a hana su munanan ayyuka, kuma a yi ƙoƙarin nisantan abin da ake hana su. Kaga malami zai zo ya zagi 'yan siyasa ya kaca-kaca, amma a ɓoye kuma yana harka da su. Ina fata an gane, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Duk lokacin da za ka yi magana a bainar jama'a ya zama aikin kama kuma haka ne. Idan ka kaɗaita da su ma haka ne. Amma ka zo masallaci ka masa kaca-kaca, kuma kun haɗu kuma kana honorable kana durƙusawa. Allah kiyaye. Allah ya ce afala ta shin ba za ku hankalta ba? Bi ma'ana Allah ya ba ku hankali don ku yi aiki da shi. An gane ko? Shi amfanin hankali ya zamo ya shirye da kai zuwa ga abin da ke daidai, ya kautar da kai zuwa ga abin da ke halaka ne. Duk hankalin da bai maka wannan ba, ya zamo hankalin ma ba shi da hankali.
Allah ta'ala ya kiyaye. Na ga lokaci ya yi ko? Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala mana afuwa. Sai Allah kai mu lisati insha Allah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.